Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata Return, kashi na 12. Duk ahalin duka sun taya ni zaman makoki har momi. Mai gilashi da zuga ƙawayenta 'yan tasha, amma banda Halima, ta yi min gayyasu zuga guda. Aka yi ta gulma ta wai na tara karuwai a gurin rasuwar mamana. Nabila ma ta zo kuma ta yi kuka kamar yadda ta ga ina yi ita ma. Sati ɗaya ne a gidan kakanan nake kwana. Duka kuma idan ya zo sai dare sosai yake tafiya da shi da Fafi. ‘Yan uwan inna ko ba wai ta mutuwar suke ba, abin da ta bari kawai suke ta lissafi. Babu kunya bare tsoron Allah suke farfaɗo suturinta, kowa yana cewa ya kama su. Ita sarkar Sultan ita ce take magana kayan ɗaki. Wai dama wallahi ita kafin ta yi mata ha'inci. Kullum tana fama da ‘yan ƙwanƙwashe-ƙwanƙwashe, gado ba kirki. Kujerun ma duk sun rubza, kaza kaza. Shin ai sai ta kwashe, ita da za ta tsaya tsaron duniya. Ranar da aka yi addu'a bakwai a ranar da ba gidan saboda wulakancin da suke min. Da zan tafi ne kaka ta bani wata takarda cewa Maryam gashi mahaifi ta ce a baki. Me a ciki? Ni ma ban san ko me ba, ta dai ce min za ta turo ki amsa. Amma ita ma kanta gaskiya ba ta yi tsammanin za ki amshi takardar ba ta raye ba. Amsa ni na falon duk da kanshi ya ɗauke ni muka koma gida. Ni dai babu wanda a cikin su yi min magana game da duk wani abu da ya shafi inna. Ba sa gabana dan ni ba su ne damuwata ba. Rashin ta shine katon ciwon da ke damuna. Su ke son abin duniya wanda har ya gusar da imani daga zukatansu. Ana kukan mutuwa suna da lissafin abin da za su gada. Tun a mota duka ke min nasiha har muka je gida. Da kan shi mafafi wanka ya kwantar da shi. Duk inda na juya Fafi sai ya ta kallo na sai kuma ya kalli Dukku. Habbaci ya fara fuskar shi ya buɗe idon shi ya ce, "Kin ci abinci?" Murmushi ne kaɗan tare da nuna mishi da kaina alamar eh. Shi ma murmushi ba tare da ya sake magana bai rufe idanun shi ya ci gaba da bacci. Ni ma sai da na yi wanka sannan na ɗan taɓa fura. Saman gado na koma na warware takardar da inda ta bayar a bani. Duka kuma yana ta can gefen Fafi yana latsa-latsa a wayar shi. Ga abin da inda ta rubuta a takardar ta. Amincin Allah yadda Allah wadatar zuci zaman lafiya da kwanciyar hankali su ƙara tabbata a gare ki diyata. Sultana ki gafarce ni a rayuwa. Na san ba ki jin daɗin abin da nake miki. Ni wallahi duk abubuwan da nake yi ma duk da ke ban yi da nufi ba, sai dai ina hasko miki rayuwar gaba. Ke kaɗai na haifa a duniya baki da baba, haka kuma baki da ƴan uwa da kika fita ciki ɗaya da su. Ƴan uwana kuma baki a gaban su, daga ni sai ke muka rage a duniyar mu. Ina neman yafiya ki dan Allah, ki yafe min kuma insha Allah ba zan sake ba. Amma ki san wani abu a rayuwa, ni ba san duka ne ba na yi ba. A'a, ni iskancin shi ne gaskiya ba na so. Idan shi ya waye da yawa. Ni gaskiya tsarin rayuwata ba na sha'awa ko muradin namiji mai buɗewar ido da gogewar rayuwa irin na Dukku. Amma ya za a yi tunda haka Allah ya rubuto. Ni dai ina neman yafiya ki kake ɗauke ni a matsayin uwar da tafi son kanta akan yarta. Ban hana ki zaman aure ba, haka kuma ban tilasta ki kashe ba. Saboda aure dai sunna ne mai ƙarfi daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ayoyi da dama suka nuna mana. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a suratul Rum cikin Qur'ani mai girma. Kuma daga ayarsa ne halitta daga gare mu mataye domin mu samu nutsuwa daga gare su, kuma ya sanya tsakanin mu ƙauna da tausayi. Hakika wannan aya ce ga ma'abota hankali. Wannan aya ta tattara duk wani ma'ana na aure a cikinta. Saura na mu faffasawa mu auna mu gani. Shin ma'ana aure da abin da yake cikinsa kuwa kamar yadda Allah ya nuna mana hakan muke yi? Da farko Allah ya ambaci ma'aurata da ababen samun nutsuwa. Duk a nan ya kawo jinsin mata ne. To amma ai mun sani idan har mace bata samu nutsuwa ba, shi kanshi namijin nutsuwar shi ragaggiya ce. Tambaya ta a nan, ina ma'aurata za su samu kwanciyar hankali? Haci ne tare da yin murmushi mai ciwo. Na goge hawayen da ke idona ina ci gaba da kuka, na ci gaba da karatun takardar inna. Na farko, a samun nutsuwa aure shine hadafin yinsa. Bai taɓa yiwuwa aure ya kasance an gina shi kan wani hadafi sannan ya zama ɗorarre. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zayyano kaso na matan da ake aure, ƙarshe ce na hore ku da ma'abociyar addini. To haƙiƙa abin nufi a nan shine ba wani hadafin da zai haifar maka da cikakken kwanciyar hankalin aure sai haɗaɗɗiyar tarbiyya domin Allah. A cikin aure mai kawo nutsuwa kenan. Haƙiƙa a yau mun yi sake tare da watsi da haƙƙin junanmu. Ta yadda ta kai har wasu abubuwan ma an shafe su daga rayuwar auren, sai wajen mutane jefi-jefi. Mun bawa turawa wanda mu kuma addinin mu ne koyar da mu su. Ina roƙonki da ki zama mai biyayya, ki zama mai kunya da juyawa abin duniya baya. Ki yi kara ki zama mai haƙuri, rayuwa gaba ɗayan ta haƙuri ce. Ki guji yaɗa sirrin mijinki ga kowa da koma waye. Kar ki yi abin da baki shawara da mijinki ba. Ki kiyaye fushin shi, ki guji ɓata masa rai da gudun duk abin da baya so, idan har bai saɓa wa Allah ba. Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ki zama mai haƙuri da biyayya aure, kin ji uwan masu gida. Ki kiyaye munanan kalamai, kar ki kuskura ki jiyar da kunnuwan mijinki ɓatattan magana daga gare ki. Magana mara daɗi ko muni ki yi ƙoƙarin kare kunnuwan mijinki da su. Kar ki yi masa ƙarya, ki kula da shi ki zama mai tsafta, kar ki ci amanar shi. Banda zargi, ki guji abokai. Ki kiyaye kuma ki san yadda zaki mu'amala da ƴan uwansa. Kin ga wannan abubuwan da na lissafo su? To ki kiyaye su domin su ne suke taka rawa wurin rusa aure matsawar ba a kiyaye su ba. Rashin ilimin zamantakewa aure, al'adu, rashin binciken halin miji, rashin binciken halin mace, matsalar iyayen miji, rashin tsafta, matsalar dangin miji, rashin iya magana, rashin iya ciyarwa, rashin iya kwanciya aure, rashin adalci, auren kisan wuta, cin amanar aure, ƙawaye, zafin kishi, sata, gulma, wayar miji, rashin lafiyar miji wajen gamsar da iyali, ita ma rashin lafiyar mace wajen gamsar da miji, sharrin boka. Ki kina tunanin ni bana son ki? Ta yaya ma za ki fara wannan tunanin?
Tunda ke a duniya kin taɓa ganin uwar da ta haifi ta ce ba ta son ta? Ni ina so ne ki goge da rayuwa ke ɗaya, ki kuma iya haɗiye bakin ciki da magance damuwa don ki zama makanki garkuwar rayuwarki. Domin idan yau ina nan gobe bana nan. Yadda yake ke ɗayan nan babu abokin shawara, ko na bar duniya ba za ki ji wahalar rayuwa da kowa ba. Ina so ne kawai in auno iya girman soyayyarki a zuciyar mijinki. Na gani kuma ni na san yana son ki dan na yi masa wani abu a Abuja. Wallahi na yi tunanin yadda ake faɗar rashin mutuncin shi zai zo ne kawai ya sake ki. Sai bai yi ba, kuma ni ma bai yi min rashin kunya ko kallon banza ba kamar yadda na yi tunani. Wallahi ina jin kunya ki ne, abin da na yi muku ban yi da nufi ba. Yayi ta damuna ne dan ban ji daɗi ba, shi yasa na fara rubutun neman yafiya kafin mu haɗu dan maslaha. To da ke da shi duk ina son ganin ku domin in nemi gafarar ku. Sai kuma kima za mu yi zama na musamman. Sai mun haɗu kafin yin tafiya. Fatima Salis Abubakar, Inna. Wata irin ƙara ne tare da cewa da yaushe ne za mu haɗu? A ina ne za ki ce min ne iye? Cike da tashin hankali ya kallo inda nake ce, haba amma ta, wai me yake haka ne? Cikin murya kuka na rarrauna murya tare da cewa, ƙarshe na ya zo. Wannan kalma da na furta shine yasa duka kafewa. Wani irin burkitaccen ihu na ƙare da matsawa inda yake. Sautin ihun ya sa shi ɗaukewa gaba ɗayan shi. Da gudu na fita na gayyato Ashiru, shi ma cikin tashin hankali muka dawo tare da shi. Shi ɗakin duka ya wuce sannan ya zo ɗakina. Aka yi ta mishi shaƙi-shaƙi har ya dawo. Dan gajeren tsaki tare da cewa, insha Allah sai da mutum da ba za ki bari in zauna lafiya ba. Fita Ashiru ni kuma na matsa kusa da shi ina kuka. A gaje ya jawo ni jikin shi idan shi cike da hawaye ce, wallahi ba na son kina ihu. Ki ƙyale ni in huta dan Allah. Kwanciya ne a jikin shi nace na bari. Gefen shi ya nuna min in sauka daga jikin shi in kwanta. Sauka ne na kwanta ina kallon shi da kire lamshe idanuwan shi cikin yanayin jigatuwa. Rufe idanuwa na ne hannuna a saman gemun shi. Bayan wani lokaci mai nisa ya sauke ajiyar zuciya tare da sauke hannuna daga jikin shi. Wayoyin shi ya ɗauka ya fita daga ɗakin. A gefen gado ya ajiye wayoyin shi bayan ya je ɗakin shi, sannan ya wuce toilet kai tsaye. Wanka ya fito ɗaure da riga wanka yana tunane-tunane. Shi kaɗai ya san yadda yake jin rayuwar shi da kuma yadda yake yin ta a daddafe. Takaitaccen tsaki tare da zuwa wurin wayoyin shi don ganin mai kiran shi. Sharifa ce. Ɗauka ya ba tare da ya bari ta yi magana ba ya ce yana zuwa. Ajiye waya yayi matsa wurin madubi, kamar mace ta kwaskwarima. Yana gamawa ya bi kayan da zai saka ya lulluɓe su da turare, shi zai je zance. Kallon kanshi ya sosai a madubi, shi kansa ya san haɗaɗɗe ne shi ɗin. Murmushi ya kaɗan tare da ɗan shafa gemun shi da bayan hannun shi na hagu. Sannan ya kallon shi na gefen ido mai tabbatar da shi ɗin cikakken ɗan duniya ne. Tafiyo ma Sharifan take taɗi buta sosai har ba ta iya tafiya sai layi take yi. Ga wasu irin kaya da ta saka kuma ko buriziya ba ta da. Kafa littar kirjinta babu wanda baka gani, kawai kamar buɗe yake. Fulla ta yi a daidai lokacin da ya fakin. Dogon kallo ya mata daga cikin mota inda suka yi za su haɗu. Dan yau ba a GRA aka haɗe ba. Wasa ya da fitilar motar ta shi tana rangwada. Tana isuwa ta wani kama murfin mota ta inda yake ta buɗe. Rufe ta da faɗa yi wai ita wata irin jaka ce. Haka ta ratso duniya ta taho kowa yana kallon ta. Irin barikin ta za ta yi mishi wai dukka za ta runguma. Ƙara kuflewa idan duk duniya ya tsana ana taɓa shi. Tura ta baya yi da kafar shi cike da ɓacin rai ya ce dukkan za ki kai wa hannu iye? Cikin hayaniya ya ce kai lalle kin isa. Yi magana na buɗe duk girman idanuwan shi. Ƙara nufo shi ta da sauri ta ƙara ƙadaddabe shi. Ta ɗauka shiru zai ya fara aiko numfashi kamar yadda mai gilashi ta faɗa. Sai ta ji karatu ya sha bamban. Da tsiya-tsiya ya fitar da ita daga jikin shi da kyar. Kafin ya fito daga mota ta ƙara komawa ta cakume shi. Da Allah ki daina riƙe min jiki. Riƙo fuskar shi tana matsar da nata kusa da nashi. Ture ta ƙare da ƙarfi ta yi baya. Da sauri sa hannu aljihun shi ya ciro cingam, kasancewa warin sigari da wasu sauran kayan mayen da ya ji warinsu daga bakinta, zuciyar shi ta tashi. Tsalle ta amshe cingam ɗin ta saka a bakinta, wai ya ci daga bakinta. Ƙaƙarin amai duka ya fara yana matsawa gefe tare da riƙe bakin shi. Cabo shi ta baya, aiko kamar jira yake ya kakkaɓo ta ya fara ƙwallo da ita. Sai da ya bata kashin bala'i ya shige mota ya tafiya shi ya bata kwance a hanya tana kuka. Tsaki ya tare ɗaukar wayar shi da ke wata ƙara zut zut. Yusra ce. Rijat ya latsa yana gunguni. Cike da ɓacin rai ya koma gida, duk sai ma ya ci uwar matan nan don ubansu. Kawai ma dan ana magana da su za su ɗauke shi wani daƙiƙi. Bara ita ma mai turo kanta tsirara zai ci uwar ubanta. Ta sake zubo mishi banzayen hotunan ta a waya sai ya kashe ta. Ya faɗa yana kaiwa gado harbi da kafar shi. Dama su mata ba su da wayo. Jira suke a yi musu magana su fara yana wa mutane wayo kamar shi. Sai ka ce wani sa'an wasan su. Shi waccan jakar yarinyar ma za ta daƙume. Jinjina kan shi da damuwa ya ce, sai ka ce wani jaririn da ya zo inda aka daɗe ana addu'ar samun shi. Kai wallahi ya raina kanshi da har shi wata daƙiƙiya za ta runguma. Tuno yadda Sharifa ta kasance a jikin shi da yadda har ta samu damar tallafan mishi fuska. Duk yana ina. Aikin me yake yi? Ina azamar shi? Aiko wallahi da bai dake ta ba har abadan duniya da bai da kwanciyar hankali. Tsaki ya tare da cewa duk da dai haka ta more min wallahi. Balla gazar mace. Haka yi ta masifa shi ɗaya ɗaki, dama tusa hali bare an ci wake. Fushin mutum ɗaya ke sakawa idan yana fushi ya haɗa wa kowa da kowa, wanda ya san an yi da wanda bai ji ba bai gani ba. Ai kuma kun san laifin wani yake hucewa akan kowa. Yau duk wata mace da ke cikin wayar Sharifa ta ja musu an yi blocking ɗinsu, an yi adding ɗinsu zuwa blacklist. Wato shi harkar shi ba bakin ciki ba jan haushi, saboda Katsinawa. Duk shi ne ya shiga ruwa ya tsaki aka ɗaura auren Jidda da Yazid. Rabia ta labarta mishi komai tsakaninta da Yazid, iyakar abin da ta gani. Hankalin Dukko ko ya ɗagu domin ya san waye Yazid. Sadaki da lefe har kayan ɗaki shine da Yazid ya ce ba shi da kuɗi. Jidda ta faɗa wa Dukko ita ta ba da kuɗin aure, shine Yazid ya ce barayi suka ƙwace kuɗin. An dai ɗaura aure amarya ta tare a gidan angonta. Ita kuma tana lissafin kwanakin fitowarta da ko nawa ga wata za ta koma gidan Dukko.
Duk maganin da aka yi wa Hafsa a asibiti hannu ya ki ɗauka, bari asaran samun sauƙi har a zo ga matakin warkewa. Bayan dogon bincike likita ya tabbata Hafsa tana da ciwon suga. Cire hannun shine maslaha, in ji malamin asibiti. Dan idan ba a cire shi ba, matsalar za ta fi haka, in ji su. An cire mata hannu daidai gaba. Amisti kuwa kafin ta gama warwarewa, momin Hafsa ta sa aka cafke ta. Bayan ta sha shegin duka aka tambaye ta kuɗi ta ce babu. A yadda su 'yan sanda suka fahimta, Amisti tana da damuwa a kwakwalwarta. Haka suka goga momi bayani, dole ta sa suka sake ta dan Amisti ta samu ɗimuwar tunani. Amma duk wannan bai ishi momi ishara ba, sai da ta sayar da gidan iyayenta da gidan Amisti na Ƙerau. Amisti dai ga hauka ga kuma yawon haya. Bariki kuma ta kama gabanta, shedan ya fita akan ta ya sake sheka. Duniya yanzu ba Amisti take buƙata ba, zamanin wasu ne. Haka take yin juyin dan mangwaro, ita duniya dawowa take daga rakiyarka. Da zarar ta raka ka, sai ta dawo ta sake raka wani halakakken wanda shedan ya yi matusa a zuciya. Halima dai ba kowa bace amarya sai kanwa Hadiza. Wata gan damimiyar budurwa ce ta kai shekaru 27. An tura an yi ciniki amma bata samu shigewa ba. An yi addu'a an ba da sadakar kulli da alawa amma abu ya gagara. Don haka ta shiga ta fita har gidan uwayen mijin Halima, ta ba su labarin irin ubar da take ba ɗansu. Nan ba dangin miji suka fara cace cace, aka ta faɗo bakin halinta. Raina dangin miji, uwan miji, raina miji da bakar ruwarta. Ita ma da Hadiza ta kawo nata sharin ta raba da ita tabarikin da ta samu aka siyi kanwarta. Shi ma Abdul haka aka ɗaura shi. Kun san maza ba sa wuce ta yin mace kamar almajiri ne da sauran abinci. Cikin ikon Allah ya yarinya kuma ta yi mishi, ga ta kyakkyawa kamar Rabi'a ta Aminu Mamandi, mai kunya da laushin magana kamar Asmina Tizian, mai kyawun kallo da iya murmushi kamar Anti Musa Kerau, ga iya wanka mai ɗaukar hankali kamar Hauwa Musa Kerau, ta iya adalalle mai burgewa kamar Zainab Abubakar Matawalle, haka ta iya gyaran kai kamar Fati MG, ga magana da salon ɗaukar hankali bakinta kamar Ruqayya Sharif Maulaya Hassan, kai ta faɗa haɗuwar haɗewa, idan za ta yi kallo tana yin shi ne da salon bugun zuciya kamar Rabi'u Musa Kerau. Bari dai yadda na zuga ta haka nan, kar ta kamo Halimatu Musa uwa a haɗuwa. Abdul da ya ga yarinya ta yi mishi sosai, don haka suka antaya a duniyar munafukar soyayya. Ita kuma Hadiza kullum tana liƙe da gidan Halima tana ƙara kakkaɓo wa ƴar uwarta sirrin gida. A daren ɗaurin aure suna tare da Halima suna jin hukuncin da za ta yi wa amarya. Da ta ji sai ta doka wa ƴar uwarta waya su yi shawara su san ta hanyar da za su bullo wa lamarin. Ina wanda ya raba faɗa bai kallo ba.
Sun haɗa ƙarfi da hikima, duka ɗaya za su yi zare Halima daga gidan miji idan ta yi wasa, saboda sun yi mata ƙofar rago. Ita bata san su ba, su kuma suna tare da ita suna shirya mata gadar zare. A kusa da gidan Halima Abdul ya kama haya ya ajiye amaryar shi Amina. Tunda bai shirya aure ba hawan shi ya kai tsaye. A nan fa aka yi uwar watsi, Halima ta fara buri da wallahi wallahi da ta tabbata amarya kanwa Aminiyar ta ce. Nan fa fitina ta balle suka kashe santa aka yi ta ruwan bala'i babu kakkautawa. Hadiza ta biya kuɗi ta ebo haya ‘yan daba, ta ce duk matar da ta sake cewa duk ko ta leƙo daga gidanta, idan dai ba Allah sanya alkhairi ta zo ba, a radi sai yage koma wace ce baki. A gefe kuma ga masu DJ suna ta wulakanci da waƙoƙi na habaici, umarni daga Hadiza. CBN gidan kuɗi, can na ga sabbin kuɗi suna wali bisa iska. Shagali wanda ko a bikin Halima ba su yi irin shi ba. Hadiza kuwa a yanzu za su ci na ƙuriya da bakin gado, balle gazan mace ga ƙarshen ki. Tunda Mardiya ta hauro katanga makabarta ta ɗibi santa, mota ta hau da ƙafa ta je oho, can dai Yola ta yada zango. Hauka tubaran mara gane matsayin ido da ciki. A gidan mahaukata aka ajiye ta shine suka shiga neman yan uwanta. Bayan an samu su aka danka wa iyayenta, sai su yi ta magani har a dace. Wa gari ya waya, ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Amarya Jidda kuwa an wani saki baki a cika za amarci. Ai a ranar ango bai kwana a gida ba. To dama me zai tsaya yi ne? Abin da za a tsaya dan shi a yi murna da doki ai an san shi tun a gida. Saboda shi dama za a ci kazar, to ya biya wuce. An yi karatu an tasa feji. Allanta kawai take wankewa gwargwadon yadda ya biya karatun. Sati ɗaya da 'yan kwanaki ta fara zancen tafiya. Yazid ya ce ina.
A yadda baya tare da Diki yanzu gara ma ya ƙoƙarin riƙe auren ƴar uwar shi, ya san zai mishi sauƙin gani.
Haya haya ta taso da rashin kunya, idan na gawa banza duka na fita hankali. Wannan shine horonta duk idan ta sake zancen saki. Duk wannan sa'a da Sharifa ta gwada na shawarar da Mai Gilashi ta ba da, ta ga ta faɗi, bata daddara ba. Don haka ta faɗa wa Mai Gilashi duk ya rufe ta a waya. Mai Gilashi ta ce mafita na ƙarshe ki zo makarantar mu. Ajin mu ɗaya da matar shi kashin bala'i zaki bata. Daga nan idan kika daki matar zai nemi jin dalili. Sai ki faɗa min ni kuma zan baki shawara ta ƙarshe. Idan kika dake ta za ta je ta faɗa wa mijinta. Tana faɗa min shi kuma zai nemi ki dan jin ba'asi. Yana kiran ki ke kuma ba ɗauka zaki ba. Sai ya kira ita antabili ki faɗa mata magana da zan faɗa miki idan kin yi dukan. Daga nan za ta ce ki zo gidan gwamnati. Idan kika je government house sai kira duka ki faɗa masa cewa kin ga kiran shi ba kya kusa ne sai yanzu. Zai ce mai matata ta yi miki kika dake ta ne. Sai ki ce ai ina nan a gidan kuma. Fuhu zai tako mota ya zo. Ai kin san dai dama ba wani cancan yake santa ba. Su ma nashi familin ba sa santa. Ai nan fa za a haɗa a bata rashin gaskiya. Duk idan kin yi dukan zan faɗa miki abin da zaki ce ya haɗa ki da ita sultanar. Sharifa ta ce amma kina ganin wannan ba matsala? Migilashi ta ce haba Sharifa, idan da matsala har na faɗa miki, matsala ta ai taki ce. Dole mu haɗu mu maganin matsala ko dan ci gaban mu. Sharifa ta ce idan aka faɗi fa? Migilashi ta ce shikenan sai ki sake ƙawar shawara. Sharifa ta ce to shikenan, ba ta yi tunanin matsalar da hakan zai haifar ba.
Su kuma zugar gidanmu duk abin nan wai sai yau suka zo min gaisuwa. Kwansu da kwarkwata babba da yaro babu wanda aka rago har iyaye. Jimillar su dai su 60 da wani abu, kacaniya kenan. Gaskiya na yi farin cikin ganin su sosai har farin ciki na yaki boyewa. Haka suka shigo wurin janjan kamar an balle garken shanu, kowa da irin siffar shi. Kai, gaskiya babu dan bala'i ne. Wannan kwanyaman ƴaƴa ina amfanin su ba ɗaya na zaɓe. Haka suka shigo falo suka yi ta hayaniya har baka jin maganar wani.
Abincin da sa aka kawo musu, duk kowa ya ɗauke wuta suka fara caccaka. Gayam gayam gurum gurum taunan nama. Abinci kuma na kai karo suka ci gaba da surutu. Da hadda 'yan gidan Baba Karama za mu zo suka ce ba za su zo ba. Cace cace gaddama ta buɗe. Baba haka suka ce ba ku faɗi gaskiya. Ni na fi son abin da mutum ya faɗa ana faɗar shi. Daga mai da magana sai faɗa har ana neman bugawa. Haƙuri na ba su da kyar suka haƙura. Duk lemunan da aka kawo musu kowa cikin jakarta ta sa abinta. Wacce ba ta da jaka ta matse abinta a hannu. Tashi suka yi za su je zagaye gida, dan kar su je wata rana ana yin labari su kasa karɗa komai. Kamar wata geliya haka ne bisu, babu inda ba su shiga ba a gidan sai ɗakin mai gidan ne kaɗai ba su shiga ba. A sto kuwa buhun garin kwakin nan suka jawo. Kalli ba suka cire ba tare da izini na ba suka haura rabo. Wai wannan ai kiran tsiya ne, wai me kawo Fir'auna aljanna ga gidan wuta. Haka dai suka yi ta zambaɗa iskanci suna maganganu irin nasu na 'yan cikin lungu. Duk abin da suka gani ya yi musu a sto suka yi gaba da shi. A ɗaki na ko cewa suka yi in ba su zazzaga kayan sawa. Fa'iza ko cewa tai sai dai wasu a ba su kaya, wasu a ba su takalmi, wasu kuma jakunkuna. Kuma wai wa zan ba kwanci ga su. Duk za su saka min lambobin su idan za mu koma sabon gida mu ba su kayan tsohon gidan. Wardrobe na buɗe na fito musu kaya suka yi ta zaɓe. Ciki ko har da rigunan duk kai kawo min tsaraba suka ɗauka. Nan dai suka yi ni sai dare suka tafi. Ne musu hasafin kuɗi masu nauyi suka kama gaban su. Kwanan 'yan gidan biyu da zuwa duk yana kallon hotuna a waya ya karkato min waya wai in sa mishi wannan rigar yau. So ɗaya na kalle ta nace na ba da ita. Sake zuƙo hoton yayi ce wannan kalli. Ba tare na kalle shi ba nace wannan ɗin. Haba yarinya wasa yake yi. Wallahi da gaske na bayar da ita. Cike da ɓacin rai ce waye ce miki bayan min da kayata? Kar ku je duk yana da kuɗi ku ce ya tsaya akan wata banzar riga yana surutun shi. Duk iya kuɗin namiji, ke fa mace ya kamata da Allah ki riƙa yin abu da lissafi. Tunatarwa ne. Duk irin kuɗin mijinki bai fa kamata haka ba gaskiya. Ta yi kila a jikin wata ya gani ta yi mishi kyau, ya siyo ki ma ki gayu. Ba wai na ce ba a yin kyauta ba kar ki bayar, a'a. Abin da dai nake nufi a ɗan riƙa yin shi dai haka da lissafi. Domin shi dai duk a Saudiya ya ga riga jikin wata ƴar budurwar Balarabiya. Shine hasko idan tashi matar ta shiga irin rigar ita ma za ta ba da irin abin da wancan ta bayar. Ina fatan dai kun fahimce ni. Shi ne ya shiga ya samo kalata komai da komai dan a yi mishi ado a gidan shi ma. A ita ga matar mai kuɗin banza idan na bayar gobe ya siyo wani. Ita ya siyo domin ke ba shi da tabbas idan ya kuma siye zai sake samu irin ta. Ta yiwu a canja kala ko kuma a samu bambancin kamfani. Shin ba a shiga haƙƙinsa ba? Saboda haka idan dai namiji ya so abu ya kawo miki, lalle yana da dalilin shi. Ai na baka ya raba ka da abinka. Ni ke faɗa ma wannan magana dan kin ɗauke ni abokin wasan ki? Yi magana cikin fushi yana tashi zaune. Ni zan siyo miki abu ki bayar da shi? Ne miki magana zaki faɗa min na baki ya raba ni da abuna? Yi magana yana saukowa daga saman gado. Miƙewa ne da sauri. Cikin firgitacciyar murya ce idan kika fita sai na yi miki shiga bullet. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Labarin Kwarata Return ya zo ƙarshe. Idan har muka yi kashi biyu ba za mu haura na uku ba za mu ƙarƙare labarin da yadda Allah. Ku ci gaba da haƙuri da ni har mu kai ƙarshen labarin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.